Wani sabon al'amari a jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuke gani, ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi odar sababbin mashina ga sojoji domin farmakar 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar ɗin. A ƙoƙarin sa na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar da ma yankin Sahel, yanki mai Sahara wanda 'yan ta'adda suke amfani da wannan dama don ganin sun cimma muradansu ta hanyar mashina. Wannan sassa Janar Abdurrahmani Tchiani shi ma ya yi odar mashina waɗanda za su shiga su fita duk inda 'yan ta'addar suka kutsa, su ma sojoji ka iya kutsawa domin farmakar su da kawo ƙarshen su. Kamar yadda kuke gani, shugaban juyin mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, a kullum ƙara ƙwazo da kuma ƙoƙari yake don ganin ya tabbatar da zaman lafiya da yalwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan karɓar mulki tare da hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata shekara ta 2023 da muke ciki. Janar Abdurrahmani Tchiani ya ɗau ɗamarar kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar ɗin da ma dukkan waɗanda suke zagon ƙasa da munafukai da kuma azzalumai a jamhuriyar Nijar da masu goyawa Faransawa baya don ganin sun cimma muradansu. Janar Abdurrahmani Tchiani yana iya ƙoƙarinsa tare da yaba masa a mutanen da suke jamhuriyar Nijar, kowa na son barka tare da masa addu'a ta alkhairi. To a nan za mu yi addu'a tare da fatan Allah ya taimaki Janar Abdurrahmani Tchiani tare da sojojinsa wajen ganin sun farmaki 'yan ta'addan, sun kawo ƙarshen dukkan wasu azzalumai da masu son ganin rashin ci gaban jamhuriyar Nijar. Haka zalika muna fata tare da addu'a ga ilahirin al'umma masu son kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana baki ɗaya, ya zauna mana da ƙasashenmu lafiya, ya taimaki Janar Abdurrahmani Tchiani, ya kuma kawo ƙarshen kafirci da kafirai, ya kawo ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu, ya kawo ƙarshen azzalumai da zalunci, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kare mu da karewarka. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka tare da fatan alkhairi da kuma roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.